الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه ومن والاه. Mun gode ma Allah wannan da ya mana jagora tun safe har muka kaiwar haka, ya shiryar da mu. Ba mu kasance shiryayyu ba, ba don Allah ya shiryar da mu ba. Ba mu kasance muna samun abin da muke samu ba face Allah ya ba mu. Ba mu kasance muna tare da lafiya ba face son Allah. Ba mu kasance son mu ne mu fito mu yi karatu ba face Allah ne ba mu wannan iko. Muna gode mai godiyar da babu iyaka. Muna gode mai da ya mana jagora kuma har muka kai wannan lokaci. Waɗanda suka samu suka fito suka yi karatu, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda ma ba mu ji su ba, da luri ne ya sare su, Allah ya saka masu kuma da alkhairi. Jami'a Allah ya kara mata kwarjini, ya kara mata ci gaba, ya kara mata haske. Allah ya kiyaye mu duka da muke cikin wannan daddale mai albarka. To alhamdulillah, yau mun ɗauki hadithi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana magana game da amana. Dukkan mu mun ji, idan da kina ji ana cewa amana, cin amana ba shi da kyau, cin amana haramu ne. To yau ke da kanki Allah ya taimaka kin shiga makaranta, kin karanta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan waye, mu kiyaye amana. Amana yana da nauyi gobe kiyama akan waɗanda suka ci shi. An baki amana na kuɗi, karɓi ki riƙa. In an zo a zo a iske kiki baye yanda aka ce amana ne, don ba baki ki ci ba, an baki ki ajiye. Yawwa, kada ki doki amanan wani ki jujjuya. A barin doki in ta juyawa kamin mai shi ya zo. An ce idan kina so ki taba, tunda amana ne, bari mai shi ya sani, zan doki kuɗin kin ga da kika bani shi in yi jujjuyawa ko in yi kamin ki zo ki karɓi. Domin komai na iya faruwa. Lokacin da kika doki kika saka cikin ya'ani kasuwancin ki ke wani abu, sai wani abu ya zo ya taushe shi, ya zo ya zama magana. Shi ya zo ya zama an kawo kuɗi ki shiga ki fita, yau karyan shi daban, jibi karyan shi daban. Ga shi kin ci amana, kuma ƙarshe shi kuma za ki shiga wani sabuwar laifi domin kin yi karya-karya domin ki kare kanki. Haka ne, amana ne mutum ya baki, tafiya za ki yi wacce gashi don Allah in kin je ki ba wani. Kada ki je wannan abin ko yayi miki kyau ki riki, don da yawa da yawa da yawa suna da irin wa'annan halayya. An baki karɓi ki kai ba naki ba, in kin kai she ki riƙe. Da yawa sun yi haka nan. To mu kiyaye amanan junanmu. ‘Yar uwarki ita ma wahala ta yi, ta yi wahala, ta nemi, ta yi wahala, ta tara, ta yi wahala. Sai ta zo ta yi miki aike ko ba mana ko ki aika wata kanwana ko wani yayana ko kaza. She kenan da ke shiga hannunki sai kika yi na kanki da shi. Wannan ba daidai ba ne. Yau mun karanta hadisi. Haka kuma ba amanan kuɗi kaɗai ba, duk abin da mutum zai, hatta amanan magana. Idan mutum ya zo zai hira da ke, sai ya juya bayan shi duba ya ga kamar wani na zuwa ko bai zuwa tukuna ya gaya miki magana, shi yana nufin cewa amana ne. Kada mu ci amanan junanmu. Yan uwaye, ta gaya miki magana, ke kada ta yarda da ke. Ta da ce wacce don Allah magana da na gaya miki tsakanina da ke, to ki yi ƙoƙari ki haɗiye. Ki yi ƙoƙari ki riƙe mata amanan wannan maganan nan da ta gaya miki. To ina zamani yau da ya zo masu recording, masu audios. Mutum ya zo ya yarda da ke kamar ke da ita kaɗai kuke hira. Haka hankalinta ya zo kamar ke da ita kada kuke hira. Ashe ke kina recording abin da take faɗi, bayan ta kare shi ki wasa ma duniya. Domin saboda ko ki tujara ta ko ki walakanta ta, wannan cin amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana. Shi sa mu kiyaye kanmu. Yar uwana, binciki kanki, check kanki, duba kanki, ke mai rikon amana ne.
Ta shigo da ke daki ta yi fira da ke, kina fita da kin fito shi kenan, ko ba a tambaye ki ba. Duniyan ga in ka ce naka ma ai gara naka da na wannan ce miki. Kana ga mutane ashe magana na damun su, wacce fitan tanga kin ji abin da ta koro min, kuma ta zo da abin da take son yan cikin gida su ji ne, da sakar gida ta zauna ta koro. Amma sai ta tashi ta ce miki ina neman ki ku kebe ko ku shiga daki. Ashe ya kamata ki kiyaye mata wannan amanan maganan da ta baki. Shi sa yan uwaye na a takaicen takaitawa kenan. Kar ki ci amananta a wurin recording. Tana zamanta ko wawan zama ko wani abin da ta yi ke kika doki ko wani fira da kuke yi ke kin riƙe wani kina Allah Allah ran da za ta yi miki wani abu domin ki fallasa ta ki nuna ma duniya kaman ga yadda take don ta walakanta. Wannan cin amana ne. Isa wanga shine kaɗan da muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kuma mun karanta da kanmu, mu gaya ma junanmu, mu gaya ma waɗanda ke kusa da mu. Annabi ya ce ballighu anni walau, ku karkare mini, ballighu anni walau, kaman gani kusa da ku ina kallon ku. Aha, ballighu anni walau aya. Yawa, to wannan shine ƙarshen karatunmu yau. Allah kai mu sabon mako, kamar da muka sani gobe ranar hutu ne. Ku huta lafiya, a ci hadisi lafiya, a yi muraji'an Qur'ani lafiya, a karanta ƙa'idodi lafiya. Allah ya kiyaye ku da ku da iyalanku, ya kara muku ilimi da fasira da fasaha, ya sa wannan hanyar hidiman da ake yi tun safe har dare ana ta abu ɗaya, Allah ya sa aljanna shine makoma. Kwarakwaranmu na ciki da muka yi Allah ya fi mana, wanda muka yi daidai ya sa mu duka mizani hasanati. Malumma duka da ke kan wannan dandali muna roƙon Allah ya kiyaye ku. Malama Khadija muna gaida ki, Malama Bilkis ga gaisuwanki muna gaishe ki. Malumman mu maza duka, Malam Abdul Wahab, Malam sauransu duka muna gaida ku. Sa'annan muna gaida malamin mu Basira da take kai kawowa a cikin harkoki da kula da mu. Allah ya kiyaye ta, Allah ya gyara gidanta, Allah ya gyara dukkanmu baki ɗaya. Malama Aisha, Allah ya kara miki lafiya, ya baki ƙwazo da ƙarfin da za mu sami ki kuma insha Allah kan platform. To nan ne muka saya da zance mu. Sauran almajiranmu da muka yi misin muryanku, mun san da ku, Allah kuma ya san da ku. Allah ya sa alkhairi ne, kuma insha Allah na san alkhairi ne. Allah ya kiyaye ku ya ajiye mu lafiya. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وارفعنا ولا تدعنا، وعسرنا ولا تؤثر علينا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا طالبا إلا علمته، ولا والدا إلا حفظته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويستغفرها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.